إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Muna cikin tafsirin Suratu An-Nur. Za mu tashi insha Allah ta'ala aya ta 49, 48. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkum bainahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Allah madaukin sarki yana bayani dangane da munafukai, kamar yadda da mun yi bayani ita Suratul Nur a cikin ab'ad da ɓangarori da take yin bayanai, tana bayanai akan munafukai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin. Ga da'awar an yi imani da Allah a baka, ga da'awar an yi imani da manzon Allah a baka, cewa za a yi da'a wa Allah, za a yi wa da'a wa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka ga wasu suna juyawa shari'a baya, suna juyawa Allah baya da hukunce-hukuncen Allah baya, kuma wani lokacin ba a gane su sai an je an dawo. Idan wata dama ta samu, a nan ne za ka gane wani ba na Allah ba ne. A lokacin za ga ya juya wa Allah baya, lokacin da ake neman taimakonsa sai ka gane ashe ba ɗan uwanka ba ne. Amma yadda'una annahum yu'minuna billahi wa bir rasul, suna da awakam a baka cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna cewa suna yin aiki da hukunce-hukuncensu. Amma da yawa daga cikinsu suna juyawa ma yaqtadihi al-imanu wa ta'a, abin da imani yake so da abin da da'a ga Allah take so. Allah ya ce waɗannan ba mu'minai ba ne, wa ma ulaika bil mu'minin. Da'awar da suka yi cewa su masu imani ne, su ba masu imani ba ne. Kawai dai li'annahum yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, kuma imanin nasu na baka ne, kuma imani mai amfani shine wanda aka yi shi a zuciya. Amin. Wannan in ya nuna mana wani abu, yana nuna mana muhimmancin duk abin da mutum zai yi idan Allah. Duk wanda Allah ya jarabe shi da surutu a baka, ya faɗa ya faɗa ya faɗa, amma zuciyar ba ta da kyau, ko kuma yana faɗan abin da ba shi yake cikin zuciyar ba, to komin daɗewa to sai asirinsa ya tono. Da aka mutane amfani da baki baki baki, a ta faɗan abu a baki, alhali ba haka ba ne a cikin zuciya. Wannan sifa ce ta munafukai. Ku daina gaya mutane abin da ba haka ba ne, kuna yaudarar su, kuna dariya, kuna ga kun gama da su. Allah yana kallon ku, kuma Allah bai zai ƙyale ku ba. Kuma yau da yawa daga cikin mu'amalolin mutane Musamman 'yan siyasa waɗanda suke neman shugabanci a hannun mutane, suke neman ƙuri'a. Ku yi haƙuri, yana da kyau a gaya muku gaskiya. Ku rinka gaya mutanen ku gaskiya, ku daina musu ƙarya. A baki za su ce muku kaza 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 ne, wasu daga ciki, amma kuma abun wallahi bai wuce maƙogwaransu ba. Da an je ana taro ana tattauna, sai a ce ai na gama da su, kai mu wuce gaba, waɗanda ai mun gama da su, mun gama cin zaɓe a nan. Ya gama loda mutane sun yadda da shi, amma shi kuma bai yadda da su ba, kuma ba abin da ya faɗa zai musu shine yake kulle da shi ba, buƙata ce ta kasuwa kawai. Inna rabbaka labil mirsad. Halin da mutane suke ciki na karya alkawari da ake musu, da ƙin yi musu abin da aka ce za a yi musu, wannan ya ishi mutane. Kuma cikin godiyar Allah, God so kind, mutane sun fara ganewa. Kuma haka ake so mutane su waye, su gane, musamman wannan zaɓen da za a zo, wannan zaɓen da ake fuskanta. Mutane ku kimtsa, ku yi amfani da damar da Ubangiji ya baku, ku nemi mutanen kirki, mutanen arziki da za su taimake ku, ba wanda za su zo su danne ku, su dulmuya ku, su ci kasuwa da ku ba. Allah sa ana ganewa. Shi munafurci ba inda baya shiga malam. Akwai shi a cikin masu da'awar addini, akwai shi a cikin ɗan kasuwa, akwai shi a cikin manoma, akwai shi a cikin masu zaman gida, akwai shi a cikin mata, akwai shi a cikin maza, akwai shi a cikin masu aikin ƙarfi, ko ina ba inda baya nan. Sifa ce kawai, in mutum ya sifantu da ita shikenan. To shine Allah ya dada cewa irin waɗannan mutane, wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, idan an kiraye su zuwa ga Allah da manzon Allah dan hukunci tsakanin su, idza fariqun minhum mu'ridun, sai kaga wani ɓangare a cikin su suna kauda kai. Ay anna haula'i almunafiqina min sifatihim aidan annahum idza da'ahum da'in ila an yaj'alu shari'ata Allah hiya al-hukmu ko alhakamu bainahum wa bain khusumihim. Idan aka kiraye su aka ce ku zo a duba mai Allah ya ce akan hukuncin kaza, dokar Allah ta zama ita ce alƙali, ita ce mai hukunci a tsakani da mai jayayya, sai kaga wasu daga cikin suna juya kai suna cewa a'a, bata dace ba. Kamar yadda yanzu akwai wanda suke ganin cewa ƙoƙarin hukunta mutane da shari'a ƙauyanci ne, cewa abi abin da Allah ya ce wannan ci baya ne da rashin wayewa, haka wasu suke da'awa. Don haka duk yadda za su yi su danne shari'ar Allah, su hana hukuncin Allah ya gudana a lokacin da suke da dama suke da iko za su yi. Dariya ma za a yi maka a wani gurin in kana ma magana Allah ya ce annabi ya ce, saboda kawai ana ganin tsohon tsari ne, wani ƙauyanci ne da rashin wani duhun kai ne, haka ake gani. Magana ka ce wai Allah, ka kira Allah a cikin tsari da sauransu, ai bata so ba. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Cewa wato da an kiraye su zuwa gaskiya sai kaga sun juya, sun kau da kai, ba za su bi ba. Wannan Qur'ani ne bayani akan sifarsu. Idza fariqun minhum mu'ridun, ya ce ish'aru ne bi annahum bi mujarradi da'watihim ila al-haqqi yanfiruna min ad-da'i. Ana kiransu zuwa gaskiya sai su gudu, ba wai su kama kafar su gudu ba, kawai sai su kauce. Ba wani tadabburi, ba wani tsayawa, in dai ma maganar Allah ne su tsaya ma su yi tunani, a wani analysis ba a yi kwata-kwata. Amma in ɗan jarida ya faɗi abu sai a yi ta kacancana ta, Ko wani shugaba ya faɗa wani abu, sai a yi ta analysis a gidajen jaridu sama da 100, ana fassara me yake nufi, kaza yake nufi. Amma banda magana Allah, waye ma ke waiwayarta yau? Sai kaɗan daga cikin mutane. Me yasa wai ba a san bin Allah? Malamai saboda suka ce saboda sun sani, hakikanin sani, gaskiya tana hannun Allah ne, su kuma ba gaskiya suke kai ba. Da haka ya za su yi su gayyato wa kansu abin da zai tona musu asiri? In suka ce abi Allah, ai ba su da kasuwa. Ai wani wai yana gaya wani mai wa'azi, yana ce masa, yau kai malam, kullum kuna ta gaya mutane gaskiya gaskiya, in kowa ya zama mai gaskiya, mu ina za mu ci abinci? Wai in kowa ya zama mai gaskiya, su ina za su ci abinci? Ai ba zai yi kowa a gaya mai gaskiya ba. Wani dai za a gaya mai gaskiya, wani kuma dole a gaya masa ƙarya don a samu abinci a hannunsa. Haka ya ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuma su ne suke da gaskiyar a kansu, a hannunsu, wa in yakul lahumul haqqu yatu ilayhi muz'inin. Kalmar iz'an al-inqiyad wa ta'a take nufi. Al-inqiyad iz'an, at-ta'a iz'an, yatu ilayhi muz'inin, yatu ilayhi munqadina muti'ina kenan. Akan ce az'ana fulanun li fulan, az'ana fulanun li fulan. A larabci ana nufin in qada lahu wa khada'a li amrihi, ya miƙa wuya ya karɓa. To abin da ake nufi ai wa in yakul li haula al munafiqin al haqq ala ghairihim, su waɗannan munafikai in su ne suke da gaskiyarsu a hannun wasu, ma'ana suna da wani hakkinsu a hannun wani, ya'tu ila rasuli, sai su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yanzu za su wurin manzon Allah dan suna neman a karɓar musu hakkinsu a wajen wani, amma in hakkin Allah ne a kansu kuma sai su ƙi su bi. Sai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munqadina ta'iina radina bi hukmihi, suna masu kankan da kai, masu yarda da nuna aminci da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda suna da tabbacin Annabi zai yi adalci, zai karɓa musu hakkinsu a wajen wani. Shine wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'inin. Idan su suna da hakkinsu ko suna da gaskiyarsu a hannun wani, suna so a karɓar musu hakkinsu a wajen wani, to yanzu ne suka san Annabi yana da amfani, kuma yanzu ne suka san manzon Allah yana aikata gaskiya, yana da adalci. Da haka za su wajen manzon Allah sallallahu suna miƙa wuya yanda ka san musulmi na ƙwarai masu da'a a gare shi, radina bi hukmihi. A lokacin sun yadda da hukuncin da Annabi zai yi, saboda me? Ai sun san hakkinsu ne za a karɓa musu. Amma in bayani ne na laifinsu ko wani abin da suke wa mutane, to lokacin ba su yadda da Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. La yatuna ilayhi muz'inina fi kulli al-ahwal, ba sa zuwa suna masu da'a ga Annabi a cikin dukkan hali. Kawai suna zuwa wajen Annabi ne lokacin da kasuwar buƙata ta kawo su kenan. To daman jama'a, shi munafiki haka yake, ku gane wannan sirrin. Lokacin da ake bayani a kansa dangane mummunan ɗabi'arsa, gudu yake yi, baya tsayawa, kuma zai ta faɗa, zai ta yaƙi da kai. Amma lokacin da yake akwai amfaninsa ko akwai maslaharsa ko akwai wani abu nasa, to zai zo ka ga ya makale ma, kuna tare da shi. To yana tarayya ne da kai shi munafiki a wannan lokaci saboda kasuwar buƙata. Alama ce ta munafiki wanda yana tare da mutum ne in yana da buƙata, amma yayin da bai da buƙata a gare shi, ko ya masa ba daidai ba, ko kuma harkar da ake yi ba tasa ba ne, to shi yana cikin layin adawu, abokanan gaba. To sai ka rinka gane su suke tare da kai ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan su ne ‘yan uwa na ƙwarai. Kuma yanzu akwai buƙatar kowa ya gane waye na kusa da shi, yaya yake, waye kuma na nesa da kai, waye yake tare da kai, waye baya tare da kai a cikin komai. Akwai buƙatar fa mutane a gane wannan, saboda al'amura sun juya, al'amura sun canja. Allah ya mana afuwa. Allah yana nuna manzo Allah sallallahu waɗannan mutane suke tare da kai, suke kewaye da kai, munafukai, in dai suna da gaskiya da za ka yi musu fighting ka karɓo musu a wani wuri, to fa za ga suna maka da'a, za ga suna maka biyayya, sun yadda da hukuncinka a lokacin kai daidai kake faɗa. Amma in ba haka ba, to kuma suna faɗa ne da kai. Sannan Alƙur'ani Ya ci gaba da mana bayanin munanan ɗabi'un waɗannan mutane don tabbatar da munafurcinsu, sannan kuma da irin kaiwa da komowa da suke da ƙin yadda da Allah da raba ƙafa da munafukai suke da kuma inkarin gaskiya. Allah ya kiyaye mu. Me Allah ya ce, malam?
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Allah ya tambaya, a fi qulubihim maradun, shin wai a cikin zukatansu akwai shakka ne? Wannan malamai suna cewa istifham zammu tawbih ne, tambaya ce ta zargi da kunyatarwa. Ba wai tambayar ake ba, a'a, kamar cewa yake fi qulubihim maradun din ne, kamar yadda ya faɗa a cikin Bakara, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Ai a cikin zukatan munafukai ai akwai rashin lafiya, Allah kuma ya daɗa ƙara musu rashin lafiyar zuciya ta rashin imani da rashin yadda da gaskiya da annabi Muhammadu. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna jin tsoron Allah ya musu zalunci da Allah da manzon Allah ne, wal iyazu billah. Tabbatarwa ake, bal ulaika humuz zalimuna, bari dai waɗannan ai su ne azzalimai li anfusihim bi iradihim anil haqq, sun zalunci kawo kansu saboda kau da kai da suke yi wato da barin gaskiya. Abinda wannan aya take nufi shine, na farko ana so a yi mana bayanin tabbatar da munafurcin waɗannan mutane ta yadda Allah ya ce zukatansu akwai rashin lafiya ko kuma shakka. Amirtabu, irtiyab shine shakka, an gane ko, raib kenan. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Kalmar yahifa daga alhaif ne. Alhaif almailu, kaucewa, wato almailu ila ahadil janibaini kenan. Alhaifu almailu ila ahadil janibain. Yanzu idan na karkata haka ɓangaren dama na, sai a ce hafa a larabci, hafa karkata ta ɓangare ɗaya a bar ɗaya. Hafa fulan fi qada'ihi, wani ya karkata a wajen hukuncinsa da alƙalancinsa. Abinda ake nufi jara wa zalama, yayi zalunci, yayi aljawru, yayi zalunci. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna jin tsoron kada Allah da annabinsa su musu zalunci ne. Me ya samu waɗannan munafukai? Yuriduna an ahkamil islam, suna kau da kai ga barin hukuncin musulunci, kuma ba sa karɓar hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai in suna da hakki a wajen wasunsu, a lokacin za su zo wajen annabi su ce annabi mai gaskiya ne. Ma'ana in ya ga za ka yi masa amfani, fasara yau kenan kai da mutanenka, yayin da ya ga akwai amfanin da za ka yi masa, za ka yi masa aiki, to lokacin zai zo wajenka, zai nuna yana tare da kai. Amma lokacin da ya ga baka da amfani a gare shi, to ba za ka gan shi a tare da kai ba. Su ma suna zuwa wajen annabi ne don kasuwar buƙata. Ina maimaita mana kasuwar buƙata. Akwai mutanen da ba suna mu'amala ne da kai don Allah ba fa, suna mu'amala ne da kai don biyan wata buƙatar da suka sa a gaba. Kai za ka musu amfani a daidai wannan lokacin, suna gamawa da kai za su wullar da kai. Kai da ƙwallon mangwaro ba ku da amfani, wanda ƙwallon mangwaro ma an jefar da shi yana iya tsurowa a daɗa dasa shi, wataƙila ya sake yin wata bishiya bayan shekara 32 ko da uku. Amma kai in sun zubar da kai, zancen ka ya ƙare. To kuma daman yawanci tafiyar da ake kasuwar buƙatar ci, ba sai na yi dogon fashin baƙi da bayani ba. Wani ya ce wallahi malam, lokacin na cikin mulki malam, matata Sai ta yi da ƙyar take gani na. ‘Ya'yana kan dama sai dai abin da Allah ya kawai. Nakan ɗebi watanni ban yi ido biyu da ‘ya'yana ba, ƙananan su da manya. Muna can muna hidima wa mutane. Ya ce sau da yawa mitin in za mu shiga, malam, sai 2n dare muke farawa. Wani lokacin za ka je gida ma security za su ce ba za ka je ba, akwai damuwa. Ya ce amma yanzu mun faɗi a kujera. Nakan zauna a gidana in yi bacci da safe, na yi bacci, na yi bacci har ƙarfe 2, in tashi in ajiye wayata a kan teburi na a falo na. Ya ce wallahi sai na yi ni ba wanda zai kira da waya, saboda mun fada zaɓe. To me za a yi da shi? Ba da babu da za a yi da shi. Ya ce amma da a ina. Ya ce to haka rayuwar take. Na ce haka al'amari yake. Na ce ranka dai da tashi hankali ma sai an je kiyama ai. Ƙwarai kuwa. Haka ne? Ce ƙwarai kuwa. Sai an kula. Shi lalle mutane abun tsoro ne. To yawancin mutane, malam, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare mu. Yawa yawan mutane, wanda mai mu'amala, wanda yake da harkoki, wanda yake da abun hannu, wanda yake da mulki, wanda yake da sarauta, wanda yake da dama a hannunsa zai fi gane wannan karatun. Yawa yawan mutane, musamman wanda ya samu wata dama ta kubuce masa, yawa yawan mutane suna mu'amala ne da kai saboda me kake da shi, me za su samu a wajenka, sannan waye kai a yanzu. Da haka in kai wani ne akwai wani mamora za a yi da kai, in babu wata mamora kawai dai shikenan kawai. To wannan shine sifa ta tsiya, a ce kana mu'amala ne da mutum saboda me yake da shi. A ana so kai mu'amala da mutum saboda shi mutum ne dan uwanka mai mutunci, kana duba mutuntaka da kamala da daraja, ka ci gaba da mu'amala da shi. Wannan kuma ta sa wasu kake gani mu'amala da su yana da wahala. Yawwa, in ka ba su za su zo, in baka ba su ba kai abokanan gaban su. Haka al'amarin yake. To mu gyara halinmu. Alƙur'ani yana mana bayani ne don mu guji irin ɗabi'u marasa kyau. Me yasa waɗannan mutane idan suna da dama a wajen annabi sai su zo suna mai kaji ba ya atu ilaihi muzi'inin, muzi'inin, me muzi'inin? Muti'in, me muzi'inin? Munqadin. Suna masu da'a, suna masu biyayya, suna masu ladabi, suna masu kankan da kai, gaisuwa da ƙaramar murya da girmamawa da mutuntawa, saboda akwai buƙata. Amma in babu, la. Allah ya ce zukatansu a sababu zalika annahum mardal qulubi bin nifaqi wa da'fil iman, saboda rashin lafiyan zuciya da kuma raunin imani. Ko ko dai amis sababu fi zalika annahum yashkuna fi sidqi nubuwwati, suna shakka ne akan gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma suna jin tsoron kada Allah, suna ganin Allah zai musu zalunci ne. Ko ɗaya. Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Babu shakka waɗannan sababbai gabaki dai su ne suka cika zukatan munafukai, kuma a haka suke rayuwa. Kuma duk inda munafiki yake sai dai kai haƙuri da shi a haka. Amma dai Allah ya rufe ƙarshe ce bal ula'ika humuz zalimuna. Waɗannan almunafiqai humuz zalimuna li anfusihim wa li ghairihim, su ne azzalimai da suka zalunci kansu kuma suka zalunci wasunsu, saboda wada'ul umur fi ghairi mawdi'ihi, sun sanya abubuwa ba inda ya kamata a sa ba, fi ghairi mawdi'i hakai, kuma suka zaɓi kafirci akan imani, suka zaɓi ɓata akan shiriya. Allah ka gyara mana halinmu. Manzo Allah ya faɗa mana ayatul munafiqi salas, alama ta shi munafiki da ake gane munafiki guda abu uku ne. Idan haddatha kadhab, in ya zo zance akwai ƙarya. Duk mutumin da kaga ka saba da shi da ƙarya, Maƙaryaci ne a cikin sha'aninsa, to ka guje shi wallahi. Kowaye shi kuma. Ina so ku fahimci wannan zance na cikin nutsuwa, bi kulli sakinatin wa rawiyya wa tuma'nina. Duk mutumin da kake mu'amala da shi sai ka fahimci yana yawan yi maka ƙarya a cikin sha'aninsa, ina baka shawara ka gudu ka rabu da shi, dan tabbas ya cutar da kai wata ran. Kuma wannan ba mutum ba ne cikakke. Duk wanda kai experiencing yana da yawan ƙarya, na'am, ba wai ƙarya ɗaya biyu haka dai wannan ta ɗabi'a, a wanda ka fahimci kuna mu'amala da shi, can sai ga ya maka ƙarya, an juya can sai kuma ya wata ƙarya, can ma sai ga ya ƙarya, abubuwansa ƙarya ƙarya ƙarya, to wallahi ka rabu da shi. Na farko dai yana da kyakkyawar sifa ta munafukai, kana munafiqan khalisan. Sannan duk mai mu'amala da ƙarya a cikin sha'aninsa, wallahi wata sai ya rubuta ka, kuma wallahi zai sa ka kuka da ba wanda zai share maka hawaye. Idan ka bari ya shiga jikinka shi maƙaryaci, ko kai ka shiga jikinsa shi maƙaryaci, to zai kai ka ya baro. So ka taimaki kanka kai nesa da shi. Kuma Ƙur'ani yana mana wannan magana ne don mu kiyaye. Wa idza wa'ada akhlaf, alamar munafiki baya cika alƙawari. Shi ma duk mutumin da kaga yana da ɗabi'ar karya alƙawari, rashin cika alƙawari, in dai yana da wannan ɗabi'ar, to ka nisance shi. Kuma 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye hasla, ɗabi'a ta saba alƙawari ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Kar ma ka yi, kar ka ɗauki alƙawari in ka san ba za ka cika ba. Wa idza tumina khana, ga kuma cin amana. Cin amana, ka ba wa mutum amana ya ci amanar zance, amanar kuɗi, amanar iyali, amana ta wata harka, zamba, yaudara, shigo-shigo ba zurfi da yau mutane suke wa junansu. Kana tare da mutum ka ɗauka naka ne, masoyi ne 100%, ashe janka yake, yana janka, yana janka, ya kifa ka. Wataƙila kasuwanci kuke da shi, ka saka hannun jari, ya saka hannun jari, kuna yi tare da shi, ashe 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 shi yana tasa ce daban, ba ci gaban ku ku biyu yake nema ba, ci gabansa shi kaɗai yake nema. Wani ya zuba kuɗi miliyan 100, abokinsa ma ya zuba miliyan 100, ana juya kuɗi, ana mu'amala, akwai aminci, akwai yadda. Sai wata harka ta taso da za a iya samun miliyan 100 a kanta. Abokin sai ya juya kuɗin, ɗayan bai sani ba, ya juyar da kuɗin, ya je ya shiga wancan harkar, ya yi ta nan da nan a sati ɗaya, sati biyu, ya bayar, ya karɓa, ya daɗa bayarwa, ya mayar da uwar kuɗin, ya soke miliyan 100nsa. Shi kuma mai kuɗi, Allah da ikonsa, ba a zalimin bawa ba, sai ya bayyana masa cewa gafa wani ya yi wata babbar harka, ashe da kuɗin wani da kuɗin wani ne ya haɗa ya zare kai, zubar da kai. Ka duba yadda ma kai da shi, amintuwa kai da shi, amma sai ci amanarka. Wai yau nema mutum yake yi ya samu wa zai yanka, wa zai danne, wa zai cutar. To kaga wannan al'amari ya lalace. Ubangiji tabaraka ta'ala ya kare mu da karewarsa. Allah ya yi bayani dangane da abin da ya zama wajibi akan muminai idan an kiraye su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A cikin ayar sai Allah ya mana bayanin sifar masu imani, me ce?
إنما كان قول المؤمنين ورسوله إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce innama kana qaulal mu'minina, kawai wato abin da yake kasancewa na wato maganar mu'minai yayin da aka kiraye su zuwa ga Allah da manzon Allah, ma'ana ila kitabillahi wa sunnati rasulillah, su bi Allah su bi sunnan manzon Allah wajen yin hukunci tsakaninsu. Wannan ana mana bayani ne ladabi na shari'a yadda muminai ya kamata su zamanto. An ya ƙulu sami'na wa ata'na, kawai in Allah ya faɗa to in dai mumini ne cewa yake yi mun ji mun bi, sami'na du'a wa ata'na bil ijaba, mun ji kira kuma mun yi da'a da amsa kira. Wa ula'ika humul muflihun. Allah ya ce masu wannan sifa ai su ne masu rabo, wato wanda Allah ya rabautar da su. In dai Allah ya faɗa kawai ka bi, in ya ce a bari kuma ka bari. As-sam'u wa ta'a, as-sam'u ka ji kira, wa ta'a ka kuma yi da'a kuma ka yadda. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku bi shugabanninku. Allah ya yi wahayi, waɗannan muminai su ne masu rabauta, falahan taman fi duniya wal akhirah, a cikin duniya da lahira gabaki ɗaya. To sai Allah kuma ya yi bayanin menene sakamako na wanda ya bi Allah ya bi annabi, da me zai same shi. Na'am.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah ya bayani cewa wanda yi wa Allah da'a, yi wa manzon Allah da'a, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah fi sirri wal alani, a ɓoye ya ji tsoron Allah, a bayyane ma ya ji tsoron Allah. Mai tsoron Allah shi yana jin tsoron Allah a fili, yana jin tsoron Allah a bayyane, a ɓoye duka. Ba wai a bayyana kawai ana jin tsoron Allah ban an shiga ɗaki kuma a yanka tsiya. Wa yattaqi, ya kiyayi Ubangiji fi kullil ahwali, a dukkan hali. Wa ula'ika, lalle waɗanda suke aikata wannan, humul fa'izuna bin na'imil muqim, masu rabauta da tsayayyen ni'ima dawwamammiya tabbatacciyar, war ridwanil azim, da kuma samun yardar Ubangiji tabaraka ta'ala mai girman gaske. Wannan shine sakamakon wanda yake bin Allah, yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma daman da'awa ta Ahlus sunna ita ce da'awa akan alkitabu was sunna. A kira mutane zuwa ga bin alqur'ani, a kira mutane zuwa ga riko ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da imani da Allah cikakke, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da mutum zai yi, musulmi ya zama yana yi wa Allah da'a a cikin sha'aninsa, kuma yana yi wa manzon Allah da'a a cikin sha'aninsa. Manzon Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna duka sai wanda yake. Suka ce sahabbai, qila wa man ya aba ya rasulullah, waye zai ki ya manzo Allah, wa zai ki yadda ya shiga aljanna? Annabi ya ce wanda ya mun da'a ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun kuma kamar ya ki ne ai. Kenan taurin kai wa bin sunna, ha, Taurin kai wa bin abin da shari'a ta zo da shi, wannan kamar ka ƙi yadda ne ka shiga aljanna. Kuma wannan sai yake nuna cewa lalle duniya ta yi asara idan ta kauce wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma addini na daidai, tabbas garanti, ba wai lalime cikin duhu ba, shine riko da abin da Annabi ya zo da shi. Wannan sunnar da yau ake yaƙi da ita, wannan sunnar da yau ake fada da ita, yau wannan sunnar da ba a son ta, wanda ya danganta kansa ya ce ma shi Ahlus sunna ne, sai ka ga wani kallo ake masa. To kuma shine zaman lafiya, mutum ya zama Ahlus sunna, mai bin Allah, mai bin manzon Allah, mai yin addini irin wanda Allah ya ce, irin wanda manzon Allah ya ce, shari'a tatacciya, ingantacciya, ba wacce take gurɓace da son zuciya da ra'ayi da kuma zalunci da bid'a da shirka a cikinta ba. Alƙur'ani zalla, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama zalla, a bisa karantarwar magabata na ƙwarai da fahimtarsu, sahabbai da tabi'ai. Duk addinin da za a yi in bai yi irin na sahabbai da na tabi'ai ba, to bai zama addinin ƙwarai ba. Kuma duk wata fahimta ta shari'a da wani zai kawo a yau ba irin fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina ba, to ba fahimta ce ta ƙwarai ba. Da haka manhajin tsarin yana tafiya ne akan madarar Alkur'ani, madarar sunna, da kuma tsabar wato tacacciyar fassara ta su magabata na ƙwarai. Idan za a ja maka aya a ma bayani, sai a ce ma ga yadda magabata suka fassara ta, saboda su na ƙarshen suna cike da son zuciya da ra'ayi. Kuma duk addinin da bai zama addini a farko ba, to bai zai taɓa zama addini yau ba. Duk abin da lam yakun yawma'idin dinan fala yakunu al-yawma dina. Duk shari'ar da, duk abin da a da can sahabbai da tabi'ai ba su ɗauke shi a matsayin addini ba, to wannan abun fa ba zai taɓa zama addini ba a yau. Komun zaƙin bakin mai bayani, ba za a karɓa ba, za a ɗauka ba. Dole sai ya samu support, ya samu goyon baya na magabata na ƙwarai. Yaya suka misalta wannan addinin, yaya kuma suka aikata shi? Kenan da'awar manhaji na sunna yana rataye ne da me magabata suka yi, yaya suka fahimci shari'ar. Ba yadda za mu zo mu fahimci shari'a saɓani yadda magabatan mu suka fahimta. Ba za kuma mu zo da wani abu ba wanda su ba su zo da shi ba. In dai da sunan addini ne, sai dai abu na ci gaban rayuwa, wannan kuma wani abu ne daban. Amma in dai addini ne, to dole sai an nemo yaya suka yi bayani, yaya suka fassara, yaya suka gane. Dan sabon Annabi su ne hamalatu shari'a, wanda suka yi dakon shari'a, suka yada ta a duniya, suka kai ta, suka karantar da almajiransu tabi'ai da tabi'i tabi'ina, aka koya a wajensu, aka rubuta, aka ajiye har zuwa yau. So duk wata da'awar da za ta zo ba tana tafiya a bisa tsarin magabata na ƙwarai ba, ko da ku ana kaɗa mata ƙararrawar cewa ita ma addini ne, to wani abun ba zai taɓa zamantowa addini ba, ya koyi uwana. Da haka a nutsu, lallai a yi addini irin yadda Allah ya ce a yi, kuma irin yadda shari'a, wato masana shari'a suka fassara mana, salafus salih, magabata na ƙwarai. Duk wanda kaga suna zagin magabatansu, ba su da albarka. Ba wani mai da'awa na kirki, na arziki, ɗan arziki da zai zo waɗanda suka wuce gabansa, magabatansa, yana la'antarsa, yana tsine musu albarka. Alama ne na cewa wannan hanyar ma kawai ta ɓata ne, ba daidai ba ne. Kuma mafi girma a cikin magabatan wannan al'umma su ne sahabbai. Sahabbai suna da kima, sahabbai suna da daraja, sahabbai suna da matsayi, sahabbai 'yan gatan Allah ne, sahabbai su ne madaukaka a cikin wannan al'umma. Sahabbai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu arzikin abokantaka da rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
So duk addini ko duk wata da'awa da baya kimanta waɗannan mutane masu kima, da su da waɗanda suka biyo su baya, tabi'ai da tabi'i tabi'ina, to wannan tafiyar halaka ce kuma ba daidai ba ne. Da haka ku riƙe, ku ainihin wato kiyaye, ku zama masu takatsantsan. Wani ya bugo mun waya yana tambaya cewa wai shi fa a garinsu yana sallah ta juma'a bayan wani limami, kullun juma'a in ya zo ba wanda yake zagi irin su Imamu Malik. Sai ce duk an zo an fitini mutane ana wani Imamu Malik, wani Imamu Shafi, wani Buhari. Sai ya kira amma kan mumbari sai ya zagi Buhari ko ya zagi Imamu Malik. Yana wai tambaya. Na ce wannan, na ce ai kana ai asarar sallar ka kake, kana sallah a bayan wannan mutumin. Ai gaba ɗaya addini yake rugurgujewa. Ai musulunci a duniya baka isa kai bayanin addinin musulunci ba baka kira Imamu Maliku ba, baka isa kai bayanin shari'a ba baka kira Imamu Bukhari ba, baka isa ka ce za ka yi addinin musulunci ba tare da ka kira waɗannan magabata na ƙwarai ba, salafu salih, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa, kaza kaza kaza, da su da makamantansu ba, baka isa ba. To kenan wannan ba addini yake ba. Akwai hadari. Wai mutane sun bar Qur'ani sun je sun kama maganar wani, sun kama maganar wani. In banda kai banza ne kai ba, ya aka yi ba ka gane Qur'anin? Yaya aka yi ka gane Qur'anin? Waye maka bayanin Qur'anin ka ma fahimce shi? Ya za ka zo ka zagi wanda suka fassara Qur'anin, wanda su suka ma bayanin Qur'anin har ka san ma muhimmancin Qur'anin? Kai yanzu a karan kankan aka barka da kai da Qur'anin, da shi da rubutun China a wajen ka duk ɗaya, da shi da yaren China duk ɗaya. Billahi azimu akwai wanda ana karanta masa Qur'ani da shi da yanda wanda dan China zai zo na karanta masa Chinanci, wallahi ba su da bambanci, baya ganewa. Dole sai an masa sharhin Qur'ani, an masa bayani. To waye ya fasara Qur'ani a duniya? Kuma su waye masana Allah a duniya? Yanzu irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Al-Qayyim, mutum ya isa ya addini bai ambace su ba ko bai amfana da su ba? Amma sai wani ya zo da sunan wai yana addini ya kira Ibn Taymiyyah, tsine mai albarka, ya la'ance shi. Wanda har yau a lissafi da aka yi a duniya ba a yi wani ɗan adam da mace a cikin malamai dai, ba sahabbai ba, ba tabi'ai ba, akwai wani, ba a yi wani mutum wanda mace ta tsuguna ta haife shi kai Ibn Taymiyyah ba har yau. Ba mu san gobe ba, wannan tana hannun Allah. Kuma wannan sananne ne, wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Gaskiya ita ce wadda har makiya sun tabbatar da shi. Irin waɗannan malamai su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wanda sunansu ya yaɗu a duniya, rubutunsu ya yaɗu, littafansu ya yaɗu, sun rayu ko aure ma bai iya yi ba ma saboda tsabar hidima addini. Wani kawai ɗan wannan zamani, kaskantaccen mutum ƙarami, ya tashi ya miƙe ya kira sunan mutumin ne ya tsine mai albarka, ya la'ance shi, ya zage shi. Na taɓa jin wani wawa yana cewa wai ko Ibn Taymiyyah aka kawo masa shi yanzu wai sai ya ƙure shi. To ai kaga ba wawa irin wannan ai, wanda in aka bar shi ya irga littattafan Ibn Taymiyyah, ya irga su kawai littattafan da Ibn Taymiyyah yayi, wallahi ya ishe shi aiki, wallahi bai san su ba. Kaga ai ba wawa irin wannan. To me yasa nake wannan bayanin? Saboda yanzu an samu wata hamla, wato wata tafiya da ake tsitsince mana manya-manyan malaman addinin wanda suka karantar da shari'a, duk ana ta zage su, ana bata su, ana cin mutuncin su. Idan muka wayi gari za mu zo wata rana ba wani mai mutunci a cikin addinin, duk an zage mutane kirkin gaba ɗaya. Daman daga sahabbai suka fara, da suka gama zage sahabban sai suka tsallako kuma malaman kirki. Har mu wayi gari mu musulmi ba mu da waɗansu wato mutane masu mutunci a cikin wannan addinin wanda za mu saurare su ko mu karanta littafinsu. Wallahi hanya ce malam ta yaƙar addini da yaƙar shari'a. Matukar aka zage waɗansu Maliku, su Shafi'i, su Abu Hanifa, su wane ne, su wane ne, aka tsitsine musu, aka zage su, aka ce mutanen banza ne, to a gurin wa za ku karɓi shari'a? Wani littafi za ku buɗe ya muku bayanin shari'a, sharhu shari'a, bayanin shari'a, tawdihin shari'a? Waye zai muku in ba waɗannan ba? Su waye malaman a duniya in ba su ba?
Ubangiji Allah ka raba mu da tabewa bayan shari'a. Ubangiji kuma ya ganar da mu, ya ba mu tsayawa akan daidai. Da haka yan uwa, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, ku kiyaye Ubangiji a cikin dukkan hali. Kar ku watsar da Ubangiji, kada ku watsar da shari'a. Zaman lafiyan ku shine ku mutu kuna bin Allah, kuna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, mai Allah ya ce?
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Allah madaukin sarki ya dawo da bayani akan su waɗannan munafukai, shine wa aqsamu billahi jahda aymani. Waɗannan munafukai suka yi rantsuwa da Allah, wato iya haƙiƙanin rantsuwarsu. Kalmar jahada aymani, aljahd ana nufin alwus wa taqa. Laraba sukan ce jahada nafsahu yajhaduha, a idan mutum yayi ƙoƙari, idza ijtahada fi shay'i wa badala fihi aqsa wato wus'ahu, mutum yayi ƙoƙari, ma'ana sun yi rantsuwa, haƙiƙanin rantsuwa, iya ƙurewar rantsuwa da za su, shine jahada aymani, cewa la in amartahum la yakhrujunna. Waɗannan sun yi rantsuwa bil iman al muwassaqa bi ashadd wasa'il at-tawfiq, cewa duk lokacin da manzon Allah ya umarce su ya ce a fito a tafi jihadi, la yakhrujunna, wallahi sai sun fito suna cikin sauri, talbiyatan li amrihi, dan amsa umarninsa, har rantsuwa. Amin. Wannan Allah tabaraka ta'ala wato yana umartar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya yi musu raddi, ya mayar musu da martani saboda ƙaryarsu. Ƙul, gaya musu, la tuqsimu, kada ku yi wata rantsuwa. Rantsa-rantsan da munafukai suke yi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba rantsuwa ne da gaskiya ba. La tuqsimu daidai yake da la tahlifu, kar ma su rantse, zance ya ƙare. Allah ya ce sun yi rantsuwa, haƙiƙanin rantsuwa, ma'ana sun ƙarfafa rantsuwarsu cewa ai wallahi duk ranar da annabi ya ce a fita jihadi, wallahi sai sun fita tare da shi. Suka ce aina ma kunta na kun ma'ak, duk inda ka kasance muna tare da kai. La in kharajta kharajna, in dai ka fita Muhammadu, wallahi sai mun fita tare da kai. Haka suka yi fada. Wa in aqamta aqamna, in kuka zauna a gida muna tare da kai. Wa in amartana bil jihadi jahadna, in kace mu je mu yi jihadi, wallahi za mu yi jihadi. Wannan wai munafiki ne yake faɗa, kuma wai ya rantse wai yake ga annabi. Shine Allah ya ce kai da Allah ga ya musu kamar irin rantsuwar ku ta banza, la tuqsimu, kar ma ku rantse. Qul lahum la tuqsimu ay la tahlifu. Malamai suka ce zance ya kare. Sai ta'atun ma'rufa, ay hadhihi ta'atun bil qawli wa bil lisani duna al i'tiqad. Ya wannan ai sananniyar da'a ce da suka yi maka, da'a ce ta baka, zancen baka ne, banda duna al-i'tiqad, banda kuduri a zuciya, ƙarya suke. Wa hiya ma'rufa, yau ai abu ne sananne, shine ta'atun ma'rufa, da'a ce tasu ta munafukai ta baka banda zuci, sanannen abu ne. Daman mutanen da suke ƙaryata ka, suke cewa ba su yarda da kai ba, in za a tafi jihadin su suke ziga mutane kar a fita, sa zo su yi makarantuwa yanzu wai cewa za su fita tare da kai. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abin da ke bakin su ba shi ke zuciyarsu ba. Wasu malamai suka ce ta'atun ma'rufa fasarar a gaya mutane da'a ga Allah da manzan Allah sananniya da niyya kyakkyawa, afdal wa amsal min yaminin bil lisani la yuwafiqu al fi'l, sama da rantsuwar baka wanda aiki baya tarayya da wannan rantsuwa kuma babu zuciya a cikin wannan rantsuwa din. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, lalle Allah mai ba da labari ne dangane da abin da waɗannan mutane munafukai suke aikatawa.
To jama'a, wannan ya nuna mana wata sifa cikin sifar munafukai, Allah kiyaye mu. Rantsuwa akan ƙarya shine kawai khulasar zancen. Rantsuwa, munafiki zai iya zama gaban ka ya ce maka billahi azim la ilaha illa huwa. In ya buga wata rantsuwar sai ka ji gaban ka ya sara. Na rantse maka da girman zatin Allah, wallahi tallahi, irin waɗannan kalmomi masu nauyin faɗa a baki, amma kuma ƙarya yake. So duk wanda Allah ya jarabe shi da yin rantsuwa akan ƙarya, ya yi asara kuma ya taɓe. Shi sa ko mai gaskiya ma ba a so ya yawaita yin rantsuwa a cikin sha'aninsa. Mutum ya zo kawai a cikin hira da zance da kuke, kawai wai ya sa kai ta rantsuwa, ba buƙata. Ka yarda da ni, ai ba sai na rantse ma ba. Ko Allah ma ai rantsuwarsa ba da yawa ba ne a cikin Alƙur'ani. To ya mutum zai zo yana magana yana rantsuwa? Ka gaya musu wannan rantsuwa da suka yi, la tuqsimu ala ma taquluna fa inna ta'atakum ma'rufun amruha. Yo yo, kar ku yi wani rantsuwa akan abin da kuke faɗa. Yo, da'ar ku ai kowa ya san da'ar ku. Wa mafrughun minha, tintinin an gama. Munafiki ai an gama sanin sai. Fa hiya ta'atun bil lisani faqat, da'a ce a baka kawai, amma aiki a'a. Ka ji tsoron mutumin da zai zo yana mu'amala da kai da baka, amma a zuciyarsa baya tare da kai. Wannan mutumin yana da wahalar sha'ani. Wallahi malam, gwanda ka rayu da mutumin da zai nuna maka gaba, kiyayya a zahiri, ka san baya yin ka. Kawai da ka gan shi ka san baya yin ka, wannan ya fi sauƙin sha'ani. Kawai abokin gaba ne, da ka gan shi za ka shirya. Amma mugu, ka san waye mugu? Wanda zai zo yana maka dariya, ha, yana maka yaƙi, ya ga bakin abu ɗaya amma zuciyar tana tafasa. Wanda zai shiga jikinka ya matse ka, ya nuna naka ne, ya miƙe ƙafa, ya yi maka ladabi, ya yi maka biyayya. Wannan masifar ta isa, kuma ciwonta ya isa, kuma wannan shine bala'in da yau ake fama da shi wallahi. Kusan kowane mutum, musamman mutum da yake mai girma ne, mai matsayi a cikin al'umma, ko yana da wata dama, wallahi sai Allah ya jarabe shi da irin waɗannan mutanen. Kuma idan baka ci sa'a ba, Allah ka kare mu, wallahi malam, wani number one ɗinka ne za a gan shi, number one ɗinka ne, amma wallahi mugunka ne. Number one ɗinka mugunka, number one ɗinka da shi za a je a shirya a illata ka, a sare ka, a karya ka. Ka zo a yi abu cikin mutunci da aminci, ƙofa a rufe da amintattunka, ka tashi ka fita, washe gari ka ji wannan abin ya bayyana. Akwai gyara. To wai yau yaya za mu yi mu gane suwaye namu, suwaye masoyanmu? Kuma yaya mutum zai kare kansa daga irin waɗannan? Sai addu'a. Wallahi malam, akwai ciwo ƙwarai da gaske kaga mutumin da ka amince masa, mutumin da ka yadda da shi, mutumin da ka bashi wilayarka, mutumin da ka sallama masa, ka wayi gari ka ji an kulla wani abu a kanka, ka ji wai akwai shi a cikin wannan abun, sai ka rasa inda za ka sa kanka, ka ce wai yau duniya ina za ta kai mu ne? Ba aminci. Wani da aka yi mai, aka yi mai, sai ce kai, yau ba amini. Kaji aka ce a'a, gyara lafazi. Ya ce san ba amini, in dai wane da shi za a haɗu amin kaza wane, to ban yadda a duniya akwai amini ba. An gama amintattu. Kaga wannan ya tashe shi daga kan imaninsa, ya canja masa manufa. To yau ba wanda ba zai iya wadara ka ba, za ka yi mamaki. Wallahi wani abin da ya ban tsoro, wata rana wani bawan Allah ya zo yana min fatawa, ya ji ina magana, karatu ne ya ji ina yi akan abin da ya shafi biyayya ga iyaye da yara ya kamata su yi, da irin muhimmancin iyaye su taimaka wa 'ya'yansu don su taimake su bayan sun girma. Ya ce malam, bayanin ka a wani wuri daidai ne, wani wurin kuma kana buƙatar a haskaka maka hanya. Ya ce haka ne, lalle za a bi iyaye a musu da'a, a taimaka musu, wannan yana da kyau. Ya ce amma malam, 'ya'yan wannan zamani dole sai kun gyara karatunku a kansu. Maganar ma a ce uba ya saki jikinsa gaba ɗaya akan 'ya'yansa, ya miƙa duk wilayarsa da ƙarfinsa akan 'ya'yansa, ya ƙare a kansu, Ya ce a'a, a dai ƙara sharhi da bayani. Ya ce ni ɗin nan wallahi na kama ‘ya'yana suna mitin ya za su halakar da ni. Wallahi. Na ce kamar me? Ya ce wallahi na gaya maka. Ya ce kuma wadata ce ta jawo haka. Ana ƙulle-ƙullen ya za a halakar da ni saboda a mallake kamfanoni na, a mallake kadarori na. Ya ce malam, Allah ya mun arziki amma na kuɗi, amma bai mun arzikin yaya ba. Bari ku ji wata kalma da ya faɗa. Shi ya ce na faɗa a wa'azi, shi ya gaya mun, ya ce ka faɗi wannan saboda akwai iri na masu ciwo irin nawa. Ya ce malam, ni dai na daina addu'a Allah ya bani da a duniya. Ya ce kuma ni in na ji wani yana addu'a Allah ya bashi da, tausayinsa nake ji, ina ganin cewa bai ma san matsalar ɗa ba tukunna. Na ce wannan tunanin naka kuskure ne, ba daidai ba ne, ko da ba za mu daidaita da kai ba. Ya ce a'a malam, abin muninsa ya isa. Na ce ba komai, jarrabawa ce, haka Allah ga dama ya jarrabe ka. Kenan in kun gane bayani na, ashe a yau ɗanka da ka haifa za a iya haɗa baki da shi a cutar da kai. Kuma yanzu wannan bayanin haka ne ko ba haka ba ne? Yana faruwa ko baya faruwa? To me ke jawo haka? Yanzu duniya za ta zauna lafiya idan haɗa da shi za a ƙulla a cutar da mahaifin shi? Ko da kai za a ƙulla a cutar da iyayenka? Duniya za ta zauna lafiya kuma za mu samu nutsuwa, za mu samu kwanciyar hankali? To wannan wani irin cin amana ne. To ballantana wani ɗanka ma bai ƙyale ka ba, to ballantana wani? Na'am, ba cewa muke yi babu aminai ba, akwai aminai, amma amana tana da wahala a yau. To wannan shine illar wanda yake jikinka ya nuna yana tare da kai amma baya tare da kai. Gwanda ka samu abokin gaba na gadaga, in ka zo wucewa ka san wani makiyina ne, sai ka gyara tafiya, ka kimtsa, ka tanadi al'amura, saboda komai zai iya faruwa. Amma wanda za ka zo ka rufe ƙofa da shi, malam, ka ɗauke shi ka yi tafiya da shi, ka ɗauki amanar arzikinka da sirrinka da asirinka ka danƙa masa, ka rufe ƙofa da shi, ka saki jiki, ka yi ta bayani. Ashe ma'aikaci ne a kanka, ya yadda ya cutar da kai a bashi wani abu a gefe, alhali kai ka fito da shi daga rana ka dawo da shi inuwa, kama yadda shi mutum mai mutunci da bai da mutunci, karfa masa asiri da a watsa yake, da cinsa da shansa da na 'yan uwansa da na iyalinsa da na iyayensa da na abokanansa da duk wanda yake damfare da shi, aljihunka yake, amma kuma makiyinka ne. Allah Allah ake ya zai karya ka. Allah ka raba mu da munafikin gindinmu. Kullum ina baka shawara ka rinka addu'a, ya Ubangiji, duk wanda yake tare da ni yana cin dunduniya ta ban san da shi ba, Ubangiji ka bayyana mun shi kafin na mutu, ka raba ni da sharrinsa. Ya Allah ka raba mu da makiya na gefe na zahiri da makiyan cikin gida na gindi wanda ake tare da su. Kuma ina gaya mafa, har kai kana da su baka sani ba. Wallahi sai ka yi addu'a. Kuma wallahi malam, wani gadar zaren in aka shimfiɗa ma, wallahi sai ka burma. Duk wayanka wani abu wallahi sai ka faɗa. To kawai sai dai kai addu'a Allah shiga tsakaninka da shi. Ba mamaki, rayuwa ce, kan jininka ya hau, kada hankalinka ya tashi, kawai ka ɗauka zai iya faruwa. Dan wani an gaya masa kawai sai jininsa ya buga fau. A'a, kawai ka ɗauka komai yana iya faruwa. Wani ya zo fatawa, tambaya ya zo yi, ya ce malam, ‘ya'yana sun bani notice a gidana. Na ce kamar yaya? Ya ce wallahi malam, notice suka ban, suka ce in tattara kayana in fita in bar gidan nan.
Ya ce iko sai rabbani. Ya ce mutuwa na yi gado na aka raba ko me? Suka ce a'a, ba mutuwa ba, kana raye kuma wallahi sai ka bar gidan nan. Na ce me ya faru Alhaji? Ya ce laifi na ɗaya, na yi wa uwarsu kishiya. Ba ni ruwan sha kai. Wallahi tallahi malam. Me laifinka? Ya ce wallahi malam, na yi wa uwarsu kishiya, sun haɗa baki da mahaifiya sun ce a kore ni in ba su gidansu, in je can da amaryata. Ya ce to a jira zai shawara. Komin lokaci daidai kwa bani in sha ruwa dai ko? A sha ruwa a koma aiki ba. Allah saka da alkhairi. Allah muke roƙo ya mana afuwa. Wato akwai damuwa ne. Daman jiya na gaya muku, shekaran jiya na gaya muku wannan karatun na munafukai din. Wato yana da wahalan sha'ani. Kuma mutane na san za ku kasance tare da ni, akwai damuwa a cikin wannan rayuwa. Kuma wannan abubuwan da na gaya muku reality ne, abubuwa ne da suke faruwa. Haka ne ko ba haka bane? Allah kare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.